Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya.
To, ga wannan umarni da kotu ta bayar na soke, na bawa ita hukumar zaɓe cewa da a soke rijistar ita jam'iyyar ADC. Ya kuka ji da wannan hukunci?
Na farko dai ya kamata 'yan Najeriya su sani cewa ranar 22 ga watan 5 ita kotun ɗaukaka ƙara wadda take gaban wannan kotun ta hana ita wannan kotun ci gaba da sauraron wannan shari'a har zuwa lokacin da ita kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci akan ƙarar da wani ya ɗaukaka a gabanta. To kaga magana ma babu ita, magana ce kawai wanda aka ƙirƙiri wannan hukuncin saboda duba da halin da Najeriya take ciki. Jini yana zuba ta ko'ina, 'yan Najeriya suna kokawa, 'yan Najeriya suna ci gaba da yi gwamnati Allah wadai. Gwamnati ta yi tunanin cewa wani abu za ta yi domin ɗauke hankali 'yan Najeriya daga kan wannan abun, tunda gwamnati ce wadda ta ƙware wajen iya ƙirƙirar content, wato dama gwamnati ta 'yan content creator shine suka ƙirƙiri wannan abun domin su ɗauke hankali 'yan Najeriya akan hukuncin da yake faruwa. Ko da su da suka yi ƙara kotu sun ce sun kai ƙara ne sun dogara da sashi na 225 na kundin mulkin Najeriya da ya ce dole jam'iyya a Najeriya INEC tana da ɓata rajistar ta idan dai har wannan jam'iyyar ba ta ci ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko gwamna ko shugaban ƙasa ko kuma ta samu 25% a wasu jiha a zaɓen da aka yi ba. Wanda kuma sun manta a 2023 INEC ranar da aka kai wannan ƙara ta gaya musu cewa jam'iyyar ADC ta ci zaɓen rafa-rafai guda biyu da ɗan majalisar jiha guda ɗaya a jihar Kogi.
To yanzu wani irin mataki za ku ɗauka kenan a gaba?
Ta ci ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kabba Bunu Ijumu a Salma Idris, ta ci ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Yagba West da Yagba South, wato Leke Abba.
To akwai wani mataki da za ku ɗauka ne a gaba domin ƙalubalantar wannan hukuncin kotun?
Matakin dai shine dama magana tana gaban kotun ɗaukar ƙara, kuma kotun ɗaukar ƙara ta hana shi wannan alƙali ya ci gaba da sauraron wannan shari'a, kuma kotun tana gabansa kuma bai isa tsallake ta ba a tsari na shari'a. Amma a tsarin Najeriya, a tsarin su Tinubu da ba doka, zai iya yin duk abin da ya ga dama. Ina mai tabbatar wa magoyan bayan ADC da kuma 'yan Najeriya cewa wannan hukunci da hida wasan yara sun tafiya su ɗaya. In kotun ɗaukar ƙara ba ta amince da shi ba, kuma ita ma kuma ba wai ba ta amince da shi ba, domin ta riga ta karɓi hukunci daga kotun ɗaukar ƙara cewa a daina ma sauraron wannan magana a ita kotun da aka ta yanke wannan hukunci yau.
Ana ganin kamar Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi dalilin waɗannan rikice-rikice sa suka bar jam'iyyar ADC. To ga kuma zaɓe na towa, kana ganin za ku magance waɗannan matsaloli kafin babban zaɓen 2027?
Ai ba mu matsala ko guda ɗaya na gaya maka, sai dai gwamnati ta tsorata. Na gaya ma abin da aka sa aka yi ƙara, na gaya maka, na warware maka kuma magana. To me kuma matsala a ciki? Babu matsala ko guda ɗaya. Magana ce aka yi domin a ɗauki hankalin mutane. Mutane ana ganin cewa matsala tana Najeriya, tana cikin matsala, 'yan Najeriya suna ta kuka daga kowane ɓangare. Jiya sun zo magana cewa ba su ɗauki 'yan social media aiki, sun ga wannan bai isa ba, shi ne suka kawo wannan domin sun san wannan ne kaɗai. Magana ta tafi ADC ce kaɗai ma ta sa 'yan Najeriya su manta da wannan abin su koma kan wannan magana.
Za ku ɗauka
Matakin gaba shine dole ma ka je kotun ɗaukar ƙara. Kamar yadda dama na gaya maka cewa maganar ma already dama tana gaban kotun ɗaukar ƙara.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.